بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya, wanda cikin ni'imarsa ba fata mu ba, wanda Allah Ubangiji ne ya mana ni'ima, kuma cikin Allah ya so, ba wai don mun so ba, saboda Allah ne ya so ya ara mana shekaru da kuma kwanaki muka halarci wannan bikin a yau, kuma muka zama muna daga cikin wata al'umma wacce ta zan ta halarci wannan wata na Ramadan. Ina ganin ni'ima ce babba. Allah Ubangiji ya bamu wata dama na mu gyara ayyukanmu, kuma ya bamu wata dama wani ba a bashi wannan damar ba, na mu nemi tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ba Ramadan zuwa Ramadan lada ake samu, kuma zunubin da aka ɗauka tsakani Allah na yafewa. To Allah Ubangiji ya bamu dama mun halarci wancan Ramadan ɗin, yanzu kuma cikin ikon Allah ya zuga shi mun halarci wata. Abin da ke tsakankani Allah ya ce yana yafewa, amma fa akwai sharaɗi, in akwai imani a zuciyarka, ka yarda da hakan kuma ka yarda da Allah. Allah Ubangiji ya sa mu gane. A yau insha Allah tabaraka ta'ala za mu tashi a sabuwar sura ne. A shekarar da ta gabata mun idar da suratul Yusuf, yau za mu tashi a sabuwar sura. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wato malam ya karanta mana aya ta farko da kuma ta farkon da a cikin suratul Ra'adi, domin ayar da za mu tashi wa suratul Ra'adi ce. Ita kuma suratul Ra'adi sura ce makkiya. Idan muka ce da ku sura makkiya, surar da aka saukar da ita kafin a manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, ko da ko an saukar da ita a wani gari ne ko akan hanya ko kuma abin da ya kama da haka, in dai an saukar da ita kafin hijiran manzon Allah, sai mu kira ta sura ce makkiya. To suratul Ra'd sura ce makkiya sukutun da guda, sai dai wasu malamai sun ce akwai ayoyi guda ɗaya ko biyu waɗanda su kuma a Maka aka saukar da su. To amma Allah shi yake tsara Qur'aninsa yanda ya so, domin kalmomin nashi ne ba namu bane. Shi yasa darajar su ya wuce darajar tunanin da ɗan adam yake da shi. Ita ce Alƙur'anin da muke karantawa. To suratul Ra'adi da kuke kallo, za ku ga wata sura ce da ta zo tsakanin surori waɗanda suke da suna annabawa. A can baya kaɗan mun yi suratul Hudu, mun yi suratul Yunus, mun zo mun yi suratul Yusuf, kuma yanzu mun shiga suratul Ra'adi, kuma za mu shiga suratul Ibrahim. Idan kun duba, suraye ne na annabawa, amma kuma sai aka shigar da wata sura guda a cikinta, wanda a jerin ita kuma ba suna annabi ba ne, don babu annabi mai suna Ra'adu. Ai Ra'adu kowa ya riga san tarwatsa ce ko kuma tarwatsa ko abu da ma za ku iya kiranta, ko kuma tsawa ko abin da ya kama da haka. Ala ayyi halin, babu abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake yi babu dalili. Duk abin da kaga Allah tabaraka wa ta'ala ya daidai ne. Shi yasa kalmomin Qur'ani kowace an sanya ta a bigiran da ya dace. Idan ka lissafa za ta baka daidai. Babu inda za ka lissafa kalmomi ko kuma harafai na Alƙur'ani kaga bai baka daidai ba. Daga farkon ta Bakara zuwa Nasi a haɗe take da junanta, domin kalmar ta Allah ce ba ta mutum ba ce. Shi yasa Ƙur'ani kalaman Allah ce. To ita kuma wannan suratul Ra'ada an shigo da ita tsakankanin maganganun manzanni da kuma tarihi nasu, domin ita tana ƙunshe da wasu abubuwan da ɗan adam yake buƙatar ya san su. Shine babu wani annabin Allah face ya zo da saƙo guda ɗaya ne, shine an ibudullaha wajtanibu tagut. Shine abautawa Allah tabaraka wa ta'ala shi kaɗai, kuma a nisanci ɗagutu. Wannan shine saƙon da annaba suka zo da shi. To ita kuma wannan surar ta Ra'adi tana nuna mana wahadaniya na Ubangiji, ta tabbatar mana da cewa shi Allah nan guda ɗaya ne, kuma ta nuna mana girma na Allah tabaraka wa ta'ala, ta nuna mana ayyuka na Allah tabaraka wa ta'ala. Domin ɗan adam in ka bar shi a karan kansa, ba dole bane ya san komai da ke ƙunshe da al'amari na girman Ubangiji ba.
Sai an tuna masa. To da haka tana ƙunshe da girma na Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma bayani akan gaskiya. Mutum ya san mecece gaskiya kuma mai gaskiya ta kunsa. Shi Ƙur'ani ba rufa-rufa aka yi wa ɗan adam ba. Ƙur'ani a buɗe take, ɗan adam ya bincika ta. Shi yasa wasu maganganu waɗanda yake akwai alamomin tambaya a ciki, waɗanda ba Ƙur'ani ba, za ku tar ana yi wa ɗan adam rufa-rufa ne a cikinta. Amma shi Ƙur'ani babu rufa-rufa a ciki. Shi yasa Allah ke cewa afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Cewa shi Ƙur'anin ba za a zo a bincike shi ba ne. Allah ne ya kira ɗan adam ya ce ka zo ka bincika alƙur'ani. Duk ilimin da ka san kana da shi da tunaninka, Allah ya ce ka zo da shi. Ga Ƙur'anin, ka yi bincike, idan akwai kuskure ka zo ka faɗa. Babu wani abu wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɓoye maka kai ka sani, in dai wajen tabbatuwar shi alƙur'ani ne. Da haka shi alƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar mana da cewa shi ƙur'anin gaskiya ne. To ana so a nuna mana menene gaskiya kuma ya ake tabbatar da ita. Ita gaskiya ba a ɓoye ta, ita gaskiya a bayyana take. Shi kuma ƙarya rauni gare ta, ko da ko ta burge jahili. Idan ka ga ɗan adam ya rungumi ƙarya, to akwai abin da ke damunsa, ko jahilci ko kuma inadi. Za ka iya samun wani na da tsaurin kai ko kuma yana da jayayya. Allah ce wa kanal insanu aksara shay'in mai jadala. Ɗan adam musun tsiya gare shi. To akan wannan ɗan adam sai ka ga yaki Qur'ani ko kuma yaki gaskiya ɗin. Wani lokacin hassada ɗan adam yakan hana shi karɓar gaskiya. To kenan cuta ta zuciya takan hana a karɓi gaskiya, jahilci yakan hana a karɓi gaskiya, inadi da tsaurin kai yakan hana a karɓi gaskiya. Kuma shi ke sawa ka tarar ɗan adam ya rungumi ƙarya kuma har ya shafa ta a jikinsa. Amma duk ƙaryar da aka sanya ta akan sikeli, wallahi ba ta yin awo mai kyau, faɗuwa take yi. To shi yasa shi Alƙur'ani ba littafi ba ne da aka ce kawai malam ka yarda da abu. A'a, Allah cewa ya kul hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku. Domin shi Ƙur'anin babu wata kalma a ciki face hujja ne ya tabbatar da ita. Wannan hujjar in ka ga ɗan adam ya kauce mata, malam shi kanshi ya san da gangan ya kauce. Shi yasa duk abin da Ƙur'ani ya tabbatar haka ne. Idan ya faɗi hukunci al'umma suka ce ba su yarda ba, ka ba su lokaci, sai an zo tarihi ya tabbatar nan gaba al'umma sun yarda wannan ita ce kawai mafita a rayuwarsu. Shi yasa Ƙur'anin da aka maganar da aka ƙaryata a baya, wallahi yanzu an dawo akan dole ana gaskata ta. Domin shi Ƙur'ani yakan ɗauki dukkanin zamani, kuma a wannan zamanin Ƙur'ani yana nan a matsayinsa na wanzaji. Shi yasa Ƙur'ani baya zama wani lokaci a ce ba ƙauye ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Baya zama Ƙur'ani a zo a ce a'a yanzu an zo Ƙur'ani yanzu an daina yayinsa, wallahi ba zai yiwu ba. Idan ka ji ana ce da kawai kada a yi yayin Alƙur'ani, to shi ma ƙoƙari aka yi a yi riƙo da ƙarya wanda wannan ƙaryar rauni gare ta, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. To shi suran nan tana ƙunshe da bayanai da ke nuna mana cewa ita fa ƙarya da kuke kallo rauni gare ta. Duk abin da ƙarya ke rauni gare shi, in ya hau kan sikeli malamai bai da nauyi, faɗuwa yake yi. Shi kuma gaskiya idan ya hau kan sikeli zama yake daren kuma yana rinjaya duk wani abu wanda ba gaskiyar ba. To shi yasa a matsayinka na musulmi daɗi kake ji. To shi wannan sura tana nuna mana rububiyya na Ubangiji. Shi da ka fahimci Allah fa shi fa yayi komai. Babu wani abu wanda yake baka sha'awa face wanda ya samar da shi Allah ne. Babu wani abin da kake da buƙata face wanda zai samar maka da shi Allah ne. Babu wani abin da kake tunƙaho da shi matsayinka na mutum ko na halittarka ko na halittar wani abu wanda kake da bukatarsa face wanda ya samar da shi Allah ne. Kai babu wani abin da kake tsoro face Allah ne ya samar da wannan abin, kuma Allah ne zai iya yi shi. To waɗannan abubuwa na rububiyya cike yake a cikin surar nan. Shine ɗan adam ya fahimce ta cewa lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala fa shi ya duk abin da ɗan adam yake buƙata. Kuma babu wani abu wanda ɗan adam a karan kansa wallahi yi wa kansa ba a yi shi ba. Ashe kenan ba abin da kai wa kanka, ba ka taɓa yi wa kanka komai ba. Duk abin da ka gani Allah ne ya halicce ku wa mata amurin abin da kuke aikatawa. To suran nan za ta zo mana da bayanai filla filla don mu fahimci waye wannan Allah. Shi yasa daga lokacin da ɗan adam ya fahimci waye Allah, Ya fahimci girman Allah, ya fahimci ɗayantaka ta Allah, cewar Allah nan fashi guda ɗaya ne, ya fahimci me ake kira gaskiya, ya fahimci illa ta barna da abin da ya kama da ita, wallahi babu abin da zai hana ɗan adam ya bauta wannan Allah shi kaɗai. Shi sa tauhidi na rububiyya idan aka samar da shi, to hankalin ɗan adam ba zai taɓa yi masa jagoranci ya bauta wanda ba Allah ba. Idan kaga an bauta wani Allah, to Allah ne ba a sani ba. Duk mutumin da kaga yana bautar gunki, malam, bai san Allah ba ne. Idan kaga mutum yana bautar wani Allah, wallahi bai san Allah ba. In kaga yana bauta mutum, bai san Allah ba ne. Idan ɗan adam ya san Allah, babu yadda za a yi ɗan adam ya bauta wanda ba Allah ba. To wayannan sura da muke karanta a suratul Ra'd, wallahi ta ƙunshi wayannan abubuwan da dama. Da haka a cikinta akwai abin da ɗan adam yake buƙata domin ya samu seti a rayuwarsa. Shi yasa ta zo tsakanin surori wanda aka ambaci sunayen annabawa a ciki, sai kuma aka fahimci bayani aka zo da shi filla-filla ta abin da waɗannan annabawan suka wato ainihin ɗamfara da shi wajen samun ƙarfin yin wannan da'awar tasu. Shi ne mai tauhidi. Tauhidi ita kuma wannan tauhidin mu kuma mafiya akasari ganin muke ba mu buƙatar ta, haka muka ɗauka. To amma tauhidin shine komai. Daga lokacin da ka samu tauhidin nan, shikenan kuma rayuwarka ta hau kan seti. Annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala suna da ƙarfin tauhidi. To shi sa surar nan sai ta shigo tsakani, ta faɗa mana abin da kowane annabi ya siffanta da shi na kaɗaita Allah, san Allah, girmama Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma bautar Allah shi kaɗai, da kuma barranta da duk bautar abin da yake ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ba da uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah yake ce alif lam mim ra. Ina kallon gashi harfan ne guda huɗu ne. Dama harfan gasa nan, akwai alifun, akwai lamun, akwai mimun, akwai ra. Mukan kira su kuraman baƙaƙe. Fassara mafi kokuwa shine Allah kaɗai ne ya san me yake nufi da su. Shine wallahu a'lamu bi muradihi bi zalika, kamar da kuke kallo a cikin tafsirin Jalalaini. Allah kaɗai ne ya san abin da yake nufi da ita. Wannan kuma bai nuna cewa wasu ba su yi ƙoƙarin fassara ta ba. Akwai sahabbai a baya da kuma malaman tafsiri da suka yi ƙoƙari su fahimci mecece ita. Amma dai duk wani bayani kamar bayani na Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu, waɗanda ke kula fa'ur rashidin ne, gaba ɗaya sun karkatar da hankali zuwa ga cewa a barwa Allah ilimin wannan. Sai dai ku gane babu abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo da shi wanda bai da ma'ana. Shi dai ma'anar tana nan a matsayin ma'anarta, amma jahilcin mutum yakan hana shi ya fahimta. Shi kuma ɗan adam ba dukkanin ilimi aka bashi ba. Idan aka ce komai sai ka fahimta, ai kai ba mutum ba ne. Domin ka zama mutum ne saboda akwai abin da baka saka fahimta ba. Shi yasa kake buƙatar wani. Shi ma akwai abin da wancan bai fahimta ba, shi yasa yake buƙatar wani. Amma shi Allah shi ne ya fahimci komai, shi kuma baya buƙatar ka. Shi yasa Allah ya kira kansa Alhayyul Qayyum. Shi a raye yake kuma ya tsaya a karan kansa, baya buƙatar sani daga wurinka. Yace ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba na buƙatar su azurta mu da wani abu, ba kuma na buƙatar ciyarwa daga wurinsu. Babu abin da nake buƙata a wurinsu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka baya buƙatar iliminka. Hatta ilimin malace ma utitu min al-ilmi illa mi qalil. Abin da aka ɗauka aka baka na ilimi, Allah ya ce ɗan kankani ne, bai taka kara ya karya ba. To waɗannan kuraman baƙaƙe za ku samu wani lokacin harafi ne guda ɗaya, kamar sad, kamar qaf, kaga duk waɗannan harafa ne, kamar nun wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo su. Wasu lokacin sai ka tara harfa ne guda biyu Allah ya kawo su, wani lokacin harfa guda uku, wani lokacin harfa guda huɗu kamar wannan, wani lokacin kuma harfa guda biyar. Ba ta taɓa sauka akan harafi guda biyar ba. Yadda ka kalle sa haka haka dukkanin kalmomin Larabci ya ginu. Babu wata kalmar Larabci da ta gina akan sama da harafi guda biyar. Shi yasa haka gaba ɗaya aka gina ta. Amma Allah ne ya san me yake nufi da ita. Wasu suka ce sunan Ƙur'ani ne shi waɗannan alif lam ra ɗin, ko alif lam mim, ko alif lam mim ra, ko kuma waɗannan kalmomi aka ce sunan Alƙur'ani ne. Wasu suka ce suna daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasu malamai suka faɗi maganganu dai masu ɗimbin yawa, amma dai kalma ce guda ɗaya, shine Allah ne ya saukar da su, kuma Allah ne ya sa su a cikin littafinsa.
Kuma wannan littafin da kuke kallo kalma ce ta Allah, kuma ma kana hadisan yuftara, ba ƙirƙirarren labari ba ne. Hujjoji da bincike sun tabbatar da haka. Shi yasa aka ce da ɗan adam da aljani, in yana ganin ƙur'anin ba daga Allah yake ba, ya ƙirƙiri nashi ya kawo shi. Inda a ce ƙur'anin da ba daga Allah ba yake ba, ai da yanzu an kawo, har yau ba a kawo ba. Duk yadda aka ce an kai matsayi na ilimi, an kasa. Yanzu har AI ake da shi da Chat GTP da sauransu, amma in an isa a zo a ƙirƙiri ƙur'ani, wallahi ba a isa ba. Domin Allah ya faɗa maka shi ɗin shi ne Allah, kuma ƙur'anin nashi gaskiya ne. Idan ka isa kuma ka zo da wani wanda ba shi ba, ka zo da wani irinsa, ka zo da cikakken ƙur'ani. In ka kasa, ka zo da ayoyi guda 10. In ka kasa, ka zo da sura 10. In ka kasa, ka zo da aya guda 3. Ita ce sura mafi ƙanƙanta a cikin Alƙur'ani, ayoyi guda 3. In ka kasa, ka zo da su. Idan kuma gaba ɗaya ka kasa, ka ce la ilaha illallah ka huta, shikenan. Sai ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ka huta. Wannan musun da jayayya babu inda zai kai ka, domin wanda kake wa jayayya kuma shi yake riƙe da ranka. Ranar da ya ga dama sai ya cire, dan fa'alu lima yuridu ne, ba wanda ya isa ya ce da Allah dan me yasa. In ya ga dama sai ya tafi da ranka yau. Mutum nawa ne Allah ya kashe? Mutum nawa ne kuma Allah ya raya? Mutum nawa aka haifa? Mutum nawa kuma za su mutu? Kan nan ƙarshe kuma kowa sai ya mutu ya bar duniyar. Ƙarshe kuma an bar duniyar, kuma Allah ya ce zai tashe ta. Kuma wannan bai gagara Allah ba. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan duk ba abin gagara ce ga Allah tabaraka wa ta'ala ba. To wayannan kuraman baƙaƙe, kamar yadda malamai suke kiransu, in ma ka ce ga ma'ana da ka ɗauka ka ba su, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ba su, in ma kuma ka tsaya akan magana mafiya akasarin manyan malamai na cewar Allah kaɗai ne ya san abin da yake nufi da su. Domin duk waɗanda suka ba su ma'ana, za ka zo ka tara ba su da wani hujja ta musamman da suka tara a kanta, amma dai haka Allah ya zo da su. Amma barin gaya muku wani abin mamaki. Lokacin da Alƙur'anin nan yake sauka, akwai kafirai a duniya, kuma manya-manyan kafirai. Kun san wannan surar Makiya ce, a Maka ta sauka, kuma ta sauka tsakankanin kafirai na mutanen Maka na Ƙurashawa, waɗanda suke adawa da kuma ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suke so su samu kuskure wanda aka yi a cikin Alƙur'ani. Idan da zuwa da baƙaƙen nan wani kuskure ne a larabci ko ya saɓa wa tsarin hankali, su ne mutanen farko da ya kamata su yi adawa da ita, ko kuma su zo da wasu hujjoji da suka nuna cewa shiriri ta aka yi. Amma gaba ɗaya kowa a cikinsu ya kama bakinsa ya yi shuru. Duk kuma mutumin da ya zo yanzu wanda yake da'awar ilimi na larabci, ina so in faɗa muku, shi yanzu ya koya, kuma yana ƙoƙarin ya koyi larabcin da aka riga aka yi ne a baya. Kenan duk iliminsa na larabci, waɗannan mutanen yake so ya koyi karatunsu kafin ya kira kansa yana da ilimin larabci. Shi ma yana iya koyan ɗan wani abu ne a ciki, don bai zama da su har ƙarshen rayuwarsu ba. Baje karatu ake yi na larabci a kasuwa irin ta Ukaz a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a taɓa cewa waɗannan abubuwan kurakurai ba ne. Kenan a wancan lokaci sun yadda wannan ayar ta yi daidai, kuraman baƙaƙen da aka kawo sun dace, kuma abin akan layi yake, kuma babu wanda ya isa ya ce ba haka ba ne. Shi yasa Allah kaɗai ne yake iya wannan abin. Har manzon Allah ya bar duniya, har aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, har aka saukar da wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wallahi babu wanda cikin waɗannan mutanen ya dubi Qur'ani ya ce ga wasu kurakure da yake kallon ba haka ba ne. Ƙarshe idan mutum ya rasa yadda zai yi, sai ya ce haza sihiru mubin, sai ce shi dai na kallon wannan sihiri ne kawai. Kun san me yake nufi da sihiri? Saboda abin ya wuce hankalinsa, ya wuce ilimansa, ya wuce tunaninsa, amma kuma sai ya ce sihiri ne. To manzan Allah ya kama da mai sihiri? Ai mai sihiri ƙazami ne. Manzan Allah ba a saki da ƙazanta ba. Daga cikin saƙon da aka ba manzan Allah, cewa aka da shi wasu ya baka mai faɗahiyar, aka ce tufafinka ka tsarkake shi. Da haka manzan Allah mutum ne wanda yake tsarkakakken ɗan adam wanda kowa ya sani. Hatta zuciyarsa mala'iku sai da suka buɗe ta, aka wanke ta fiyas, kan nan kuma aka mai da ita aka ɗaure. Da haka manzan Allah ya fi kowa zama tsarkakakken mutum. Rayuwarsa gaba ɗaya a cikin tsarki yake. Ranar da manzan Allah ya rasu sai da ya aswaki. Za ku mamaki, rashin lafiyar da yake Bai hana shi yin tsafta ba sallallahu alaihi wasallama. Mai sihiri kuma bai isa ya tsafta ba, ko yana so bai isa ya ba. Ta haka ya za a yi irin wannan tsarkakakken mutum, tsaftatacce, kyakkyawa, wanda ba a taɓa samun tsafta irin tashi ba, a ce ya zo da sihiri? Su ma sun san ba haka ba ne. Dalili kawai ba za su karɓi gaskiyar ba ne. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa mana bayan alif lamara, wa'annan alif lam mim ra, sai Allah ke cewa tilka ayatul kitabi. Kun ga wa'annan, ko kuma wa'annan alif lam mim ra inda kake kallo, su ma ayoyi ne na Alqur'ani. Wasu ka ce shine ma'anar, sai ka ce a'a, tilka wa'annan ne da kake kallo, shi wa'annan sura da kake kallo, a'a, ayoyi ne daga cikin ayoyi na Alqur'ani. To shi kuma wannan littafin shi ne abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da shi. Lokacin da Allah ya ce ya saukar da littafi, ba fa rubutaccen littafi ba ne, kuma littafi ne, kuma babu wani balarabe a wannan zamanin da ya ce ba littafi ba ne. Shi yasa idan akwai wata maganganu wanda aka yi da, sai a ce to a koma baya, akwai wanda ya rubutu shekara 1400 da suka wuce a baya wanda ya yi inkarin wani larabci na Alkur'ani, akwai shi? Ba a yi ba, saboda sun san gaskiya ne. In sun karanta sun san abin haka yake. Sai dai kawai ɗan adam, wato ɗan adam yana da jayayya malamai, shi haka yake kawai na da musu. Shi yasa daga nan sai ka fahimci ƙarfin gaskiyarka ba shi ke sa ɗan adam ya sallama ba. Don haka duk yadda ka zo da gaskiya, sai ka samu wani ɗan adam ɗin wallahi ba zai bi ka ba. Shi yasa Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce shi laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Wallahi shari'ar su ba ta hannunka sallallahu alaihi wasallam, domin ƙarfi na gaskiya ba shi yake sawa ɗan adam ya maka biyayya ba, ba shi ba ne. Da haka wani lokacin ga gaskiyar ɗan adam ya gan shi, wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsiruna. Kamar gumaka kana kallo ga idanunsu makwa maka kallon ka suke, wallahi ba su kallo, ba za su gane ba. Ga ɗan adam da hannu amma bayi da fahimta, ga zukatan ba ta da tunani, ga duk abin da ɗan adam yake buƙata don ya samu rayuwa na hankali da ita, amma ba ta samu masa da hankali ba. Ɗan adam kenan haka yake. Amma idan Allah ya so ya sanya ɗan adam cikin shiriya, sai kaga cikin ƙanƙanin lokaci sai kaga ɗan adam ya hau kan shiriya. Wallahi wani lokacin ba ma wa'azi ake a mutum ba, sai ka zo ka tarar wa'azin ya zo masa ta hanyar da baka tunani. Kawai sai kaga ɗan adam ya fahimci gaskiya. Akwai mutumin da ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi so yake kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shine tunaninsa. Ya kuma ɗauki takobi na manzon Allah a zare, ya samu manzon Allah yana kwance, yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mayyam na uka wa zai hana kama kai yau, wa ya isa ya kare ka? Manzon Allah ba matsoraci ba ne, ashja'un nas, ai ba a taɓa jarumi kamar manzon Allah ba. Shi manzon Allah jarumi ne, ba irin mu ba ne yayi. Duk mutumin da ya ji labarin me ya faru a yaƙin Hunain, ai zaka san waye manzon Allah. Lokacin da aka tarwatse cewa ke a nan nabiyyu la kazib, yana tsaye, runduna ta tarwatse, yake cewa a nan nabiyyu la kazib, ni annabin Allah ne, ba ƙarya nake muku ba. Ana Ibnu Abdul Muttalib, ni kuma dan Abdul Muttalib ne. Manzon Allah na tsaye. Lokacin da aka samu wata irin wajaba a garin Madina, shine an samu wani irin ƙaraji da ba a taɓa jin irinsa ba, gaba ɗaya garin Madina rikicewa aka. Aka ce bari a yi gurin a ga me yake faruwa. Aka tara rundunoni na mazaje irin na da, ba irin namu ba na yanzu ba. Suka dirfafi gurin su ga me yake faruwa. Suna zuwa sai ka tarar manzala na da wurin. Shi har ya je shi kaɗai kuma yana kan hanyar dawowa. Malamai, matsoraci zai yi wannan? Ba zai iya ba. Manzan Allah ba matsoraci ba ne sallallahu alaihi wasallama. Wato manzan Allah ashja'un nas ne, wato a cikin mutane masu me muke kira masu jarantaka, wallahi ba irin manzan Allah. Kai ya ma ishe ka misali, cikin waɗannan jahilan a turo ka a ce ka musu wa'azi, mala ya ishe ka zama jari. Jahilai, idan kun ji labarin yadda ake lokacin jahiliya, a ce kai kaɗai Allah ya turo ka ya ce da kai ka je kai musu wa'azi, malam in ba ka cika mutum ba ka isa ba. Ba manzon Allah ya je sallallahu alaihi wasallama, kuma ya je da aka farlanta masa yin yaƙi, aka ce la tukallafu illa me nafsak wa haridul mu'minin. Aka ce yaƙin kai kaɗai aka kallafawa, ka dai kwaɗaitar da musulmai sauran mu'mini, in za su bi su bi, in ba za su bi ba kai kaɗai ka je kai.
Kuma manzon Allah yana da wannan ƙarfin da kuma wannan jarintakar, sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To, ala ayyi halin, bari mu ɗauko ku fahimci yadda abubuwan suke. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce Ƙur'ani da kuke ta kallo, kun gwada Ƙur'anin? Wallahi daga Allah ne. Haka Allah ya faɗa mana, Ƙur'anin daga Allah ne. Wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq, wannan da muka saukar maka daga wajen Ubangijinka, wannan Ƙur'anin ba, Allah ya ce gaskiya ne. Wannan ita ce shaida tafi kowace shaida ƙarfi a duniya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce gaskiya ne, wannan abin gaskiya ne. Malamai, waye sai ya ce ƙarya ne? Domin magana ce ta Allah. Allah ce wallazi unzila ilayka min rabbika, wannan da aka sauka maka daga wajen Ubangijinka shine Alqur'ani. Allah ya kira sa alhaqu, gaskiya ne, gaskiya ne. Shi Qur'anin gaskiya ne. To amma kuma ba cewa kai kawai gaskiya ba ne ka tafi, a'a, ka zo ka bincika in ba gaskiya ba ne. Shi sa idan mutum a wannan zamanin yake so ya dirawa musulmai domin ya lalata musu tunaninsu, sai ya rinka dirawa musulmai akan ɗabi'unsu ba akan addininsu ba. Domin shi addinin Musulunci ai tsarkakakken addini. Idan ka ga mutum ya yi wani abu wanda ya saba wa tsarki da daidaito, to abin da ya riƙe ba Musulunci ba ne. To amma shi Musulunci addini ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma addini ne na gaskiya, kuma duk wanda ya riko da shi ya tsira, wanda ya jifa da shi ya karye. Addinin daidai yake. Babu wani umarni wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayar wanda wannan umarnin ci baya ne, babu shi. Kuma duk wani umarnin da Allah ya bayar, ɗan adam bai isa ya zauna lafiya ba sai ya yi shi, ko ya yi shi a ɓoye, ko ya yi shi ba da sunan addini ba, ko ya ta kewaye kewaye, shi ɗin dai zai yi domin ya samu ya zauna ne lafiya. In Allah ya ce da kai ka yi kaza, malam, ka yi. Mu muna musulmai, ba cewa aka yi mu wanke hannunmu sau uku za mu yi alwala ba? So 10 nawa muke wanke hannu kullum? So 15. Wasu suka ce ba za su yi alwalar ba. Da korona ta zo, ba ku wanke hannu ba? Kuka ta wanke hannu, muna ta kallon ku. Mutumin da baya sallah shi ma so ya zo ya wanke hannu, sai mu ce da shi ya wanke. Mu kuma tuntuni manzon Allah ya faɗa mana, tuntuni aka mana bayani, aka ce mu wanke hannu, kurkura baki aka ce mu kurkure, shaƙawa aka ce mu shaƙa, aka ce mu wanke fuska. Wallahi sai kayi. Shi ne addinin. Menene addinin yake karantar da wanda ba daidai ba ne, malam? Duk abin da kaga Musulunci ya karantar, malam, daidai ne. Kuma duniyar yanzu ko ta ƙi hakan, sai ta zagaya ta ba ta aiki da shi. Shi ne Musuluncin. Shi sa mutum ya zo ya nuna maka wani abu ya ce to kaga wanda musulmai sun yarda da shi kuskure ne, sai mu ce da kai a'a, ko kai ne baka zo da abin mai daidai ba. Dan mafiya akasari wani zai yi wa wani abu wawa fahimta sai ya ce addini ne, amma in dai addini ne kuma in dai daga Allah abin yake, wallahi daidai ne. Amma alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda ya jahilci abin kuma me ya jahilce shi. Amma wanda suka sani su kuma sun sani, sun san wannan abin gaskiya ne. To amma Allah yake gaya manzansa sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi unzila ilayka min rabbik, wannan da muka sauka maka daga wajen Ubangijinka, Allah ya ce alhaq, ya ce wallahi wannan abin gaskiya ne. Amma kun san me? Walakinna aktharan nasi la yu'minun. Sai dai mafiya yawan mutane wallahi ba za su imani ba. Mafiya yawan mutane ba za su imani ba. To wannan me ake nufi? Yanzu Ƙur'ani gaskiya ne, mafiya yawan mutane ba za su bi ba. To ba abin mamaki ba ne in kaga wannan bai imani ba, abin mamaki ba ne. Wancan ya ce bai yarda da Ƙur'ani ba, malam, ba abin mamaki ba ne. Wannan ya ce bai yarda da hadisan manzon Allah ba, ba abin mamaki ba ne. Wannan ya ce addinin ma bil kulliya bai yarda da shi ba, abin mamaki ba ne. Domin a ce mafiya akasarin mutane ba za su yi imani ba. Wa ma aksaran nas walau harasta me bi mu'minin. Wallahi duk yawan mutanen nan, duk yadda ka so kuka yi kwaɗayin su yi imani, wallahi mafiya yawa ba za su yi imani ba, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Duk duniya da kake kallo, mafiya yawan su ba za su yi imani ba. Amma su waye za su imani? Su ne waɗannan kaɗan ɗin daga cikin kaɗan ɗin. Shi Shine idan Allah tabaraka wa ta'ala ya maka muwafaka da fahimtar gaskiya, ka ce alhamdulillah. Yanzu Allah ne ya sa ka samu dacewa da gaskiya, malam, ka gode wa Allah. Amma mafiya akasarin mutane ba su fahimta ba. Me yake hana mutane fahimta? Shine maganar da muka fara ɗazu akan abin da ita suratul Ra'd ɗin ta kunsa, jahilci. To shi kuma jahilci kala biyu ne. Akwai jahilci wanda malamai suke kira murakkabi ko, akwai kuma jahilci basiɗi. Shi jahilci jahili murakkabi, kun san waye shi? Shi wallahi yana kan wani ilimi, shi kuma ilimin jahilci ne. Kaga na shafa kowa hatsari, domin shi idan ya yi jahilcin gani yake abin da ya aikata ilimi ne. Da haka yana kan wani ilimi, shi kuma ilimin nashi inda za ka ɗora shi a kan wani abu, wallahi sikelin da aka ɗora shi a kai za ka tarar sikelin bai da nauyi, domin ilimin nashi jahilci ne. Idan ka tambaye shi baya baka ansa mai kyau, zai baka ansa gwargwadon irin ilimin jahilcin da yake da shi. Wani mutumin jahili ne, malam, ba zai gane ba. Wani lokacin sai ka zo ka ci ya za a zo a ce yanzu wane da wane kaza a ce jahili ne? Jahili ne, jahili ne, kar kai mamaki. To a ce baka fahimta, baka yarda da Allah ba, a ce kai ba jahili ba ne? A ce duk ka gama rayuwarka a duniya wai baka yarda da Allah ba, kuma a ce kai ba jahili ba ne? To kai kuma wani ilimi kai? Kenan babu wani ilimi a duniya wanda za ka yi a ce kuma wai ƙarshen ilimin ya karantar da kai rashin yarda da Allah. To ai kai jahili ne yayi. Amma mutumin da ya samu ilimi na al'amura, shi kuma ƙarshe cewa ke rabbana ma khalaqata hadha me batilan subhanak. Zai ce Allah, wa'annan abubuwan da na yi ilimin su na fahimce su, Allah ba akan banza ka halicce su ba, Allah kana da dalili, Allah tsarki ya tabbata gare ka. Suna ke ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi me al'ulama. Wa'annan masana su ne suke tsoron Allah domin sun fahimce shi. Amma mutum ya gama iliminsa da hankalinsa da wayansa, to sai ya zama kamar wancan, innahu fakkara wa qaddar wa qutila kaifa me qaddar thumma qutila me thumma nazar thumma abasa me wa basar. Ƙarshe dai ma me ya ce? Malam, duk tunanin nan da yayi tafkiri, ya kaddara, yayi can, yayi wannan, ya murtake fuska, ya zazzara idanu, yayi tsalle, ya dara, ya gama binciken, ya ce in haza illa sihirun me Yu'sar.
فقال إن هذا إلا يؤثر.
Ku duba duk wannan abun, wallahi malam, ansar da ya bayar shirme ce. Ya ce kai wannan ƙur'anin ma sihiri ne, in haza illa qaulul me Bashar.
بشر.
Ya ce wannan ƙur'anin ma maganar mutum ne. Haba dan uwa, dan uwa, yanzu duk wannan tunanin naka ya ci kace ƙur'ani maganar mutum ne, to zo da ita. Tunda kai kana da awar kama fi wannan mutumin, to ka zo da ita. Domin su mutanen Makka ai sun faɗi wata magana kan manzon Allah sai da suke ce laula unzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn me Azim.
عظيم.
Suka ce a to qur'anin nan ya kamata a ce an saukarwa wane da kuma wa da wane. A kenan a nasu tunanin suna kallon akwai wanda ya fi cancanta a saukowa qur'anin a nasu tunanin. Duk da Allah tabaraka wa ta'ala a shi yake zaɓi, Allah ce ma kana lahu me khiyara, yace zaɓi ba naku ba ne, zaɓin da waye? Nashi ne. Shi Allah, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minal me nasi. Allah ne ke zaɓen manzanni cikin mala'iku daga cikin mutane, zaɓin ba naka ba ne. To shi yanzu ya gama tunaninsa sai ya ce Qur'ani sihiri ne. Kuma Allah ya faɗa mana yadda ya ɗauki lokaci yana tunani, yana bincike, yana haɗe-haɗe, yana murtake fuska, yana duk binciken da zai ƙarshen ta sai ya zo da jahilci. To akwai mutumin da zai zo ya yi karatu, amma ƙarshensa karatunsa zai zo masa da me? Da jahilci ne. Wannan mutumin sunansa jahili. Ka gama ilimin ka tas, ka ce ba Allah, malam, ka zama jahili. Ka gama ilimin ka tas, ka ce ba ka yarda da musulunci ba, malam, ilimin da kai kuma ya zama maka jahilci. Ya kamata iliminka ya yi maka jagoranci zuwa ga fahimtar gaskiya. Domin menene ilimi? Shi zai ka ce ma'arifatul ma'lum, ka san abin da aka sani a yanda yake. Kenan sanin abu a san shi, shi ake kira ilimi. To kai kuma sai ka ce ka san wani abu a karkace, ba za mu kira wannan ilimi ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah yake cewa lakinna aksaran nas, ya ce wallahi mafi yawan mutane la yu'minuna, wasu ba za su imani ba, kuma su suka fi yawa saboda jahilci. Kannan bayan wannan jahilcin, kannan kuma akwai zaluntar kai tana hana ɗan adam ya fahimci gaskiya. Wani lokacin hasada Hasada, ƙyashi, ƙiyayya, gaba. Shi sa musulmi Allah ke cewa kada gabar da kake da wani ya hana ka faɗi me gaskiya na adalci. A'a, wani lokaci in gaba ta shiga zuciyarka sai ka tara wancan abokin gaban naka ya zo da gaskiya amma ka ƙi yarda. Dan me yasa ba za ka yarda ba? Allah ya yabi mumune ya ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una me ahsana. Sai Allah ya ce ulaika allazina hadahumullah. Waɗanda Allah ya shirya su ne waɗanda suke jin zance kuma su bi mafi kyawun wannan zancen. To kai kuma abin mamaki, ka ji zance ka ce ba za ka bi mafi kyawun sa ba domin kana gaba da wancan mutum. Wani lokacin an faɗa maka magana ka ce kai a ƙyale ka, ba za ka bi ba saboda ai dama kai abokin gaban ka ne. Kaga gaba ma bala'i ce. Kenan ga zalunci, ga jahilci, kan nan akwai tsaurin kai malamai. Ita kanta kai ya tsauri, kaga ɗan adam ya zama wani irin wawa saboda shi kawai abin da yake kallo ba wanda ya isa. A takabbur, girman kai, wanda malamai suka ce daga cikin arkanul kufur, daga cikin rukune na kafirci akwai girman kai. In ka ga mutum ya da shi to zai yi wahala ya wanye da Allah lafiya. Girman kai, ba'arul haqq, kana kallon ba a isa ba, ba a isa ba a wajen wa? Kai din kai ne ka ce ba a isa ba, kai baka san yadda aka halicce ka ba kuma ka ce ba a isa ba, baka san da zaka mutu ba ka ce ba a isa ba, baka san kwanakin da suka rage maka a duniya ba ka ce ba a isa ba, baka san ko zaka ci abinci gobe ko ba zaka ci ko ka ce ba a isa ba, kuma kana ta tunƙaho. Alam tara anna arsalna shayatin ala kafirin ta'uzuhum me azza. Allah shi baka kallo, Allah ya aiko da kafirai, sai ya aiko musu shaidanu suka dinka ziga su, sai ka dinka jin kai wani ne, waye kai, waye kai? Kai ba kowa ba ne, halitta ne daga cikin halittun Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya halicce ka, kana da lokacin da aka halicce ka, kuma kana da lokacin da zaka mutu, kuma duk baka da zaɓi a kansu. Abin mamaki, baka da zaɓin ran da za a haife ka, baka da zaɓin ranar da Allah zai ɗauki da kai, baka da zaɓin inda za a haife ka, baka da zaɓin rayuwar da za ka yi, wallahi baka da zaɓin yarenka. Aya ce ta Allah. In Allah ya ga dama sai ka fito ɗan Chinese, ba ruwan Allah. Ko in ya so su ka zama ɗan Najeriya, ba ruwansa, duk gamu. Bayan da za ka yi, halitta ce ta Allah. Kuma a ciki sai ya ce da kai wannan yaren za ka, to kai da sai yanda aka yi da kai kuma malam ka rinka cewa wai kai ba a isa ba, ba a isa ba, ba a isa ba kai. To wannan na daga cikin rukunai na kafirci idan ɗan adam ya tsinci kansa a cikin wani irin yanayi na girman kai. Wani lokacin girman kai ka hana al'umma karɓar gaskiya. Shi sa daga lokacin da ka zo ka ga kai wa al'umma magana su fahimce ka, al'umma ta kasa fahimtar ka, to akwai wani abu na musamman wanda ya kanke su ga barin wannan fahimtar. Wannan abubuwan da yake sa ɗan adam ya kasa fahimta, to sai ka fara binciken ka gani washin jahili ne. Ka tuba babu jahilci, babu tsaurin kai, ba inadi, ba mutum ba ne mai zanantar kansa, babu gaba, ƙiyayya, sha'awa ma bala'i ne. Sha'awa sai ta hana mutum karɓar gaskiya, sha'awa, kwaɗayi. Wani akan yana son mace sai ya je ba addininta kawai saboda yana santa, sai ya manta da shi musulmi ne, sai ya je ba addininta. In ka masa magana cewa wallahi ce ka san yanayin duniya ana so a kyautata mata, to shikenan kyautata mata. Saboda shi soyayya ce da sha'awa ta kai shi, kuma sai ta rayu da shi sai ya mutu. In ya mutu sai ta dawo ta auri musulmi, sai ta musulunta. Sai ran tashin kiyama sai ya ganta aljanna da ita da mijinta na biyu, shi kuma yana wuta. Kai, Allah ya raba mana taɓewa. Kusan taɓewa ce wannan malam? Taɓewa ce. Ka bi ta wuta, ta jefar da kai sai ta zaro kanta. Ka mutu a wuta, ita kuma ta dawo ta fahimci addini, ta musulunta, ta shiga aljanna. An daina yayinka. To da haka Ɗan adam a rayuwarsa za ka zo ka samu cewar yana ƙin gaskiya ne saboda wasu abai da suka kange ƙwaƙwalwarsa da kuma tunaninsa. To mafi yawan mutane ba su karɓi gaskiya ba. Waɗanda suke karɓar gaskiya a cikin al'umma, malamai 'yan kaɗan ne, ba su da yawa. Wallahi ba su da yawa, 'yan kaɗan ne. Shi sa kada ka zo kana yin wa'azi ka dinga ɗauka cewa kowa sai ya fahimce ka. Malam, ba kowa ba ne ya fahimce ka, ba kowa ba ne ya fahimce ka. Ita al'umma da kake ta kallo, ba zai yiwu a ce kowa ya fahimce ka ba. To amma kuma wajibinka ne kai kuma kullum ka ɗora al'umma akan abin da yake kuma shine daidai. Kira duk lokacin da ka zama cewa kana mutum, ka ɗora al'umma akan abin da yake shine daidai, ka ci gaba da gaya musu gaskiya, ka ci gaba da nuna musu abin da yake shi ya dace, ka ci gaba da yin haƙuri da su. Amma fa walakin na aksaran nasi lame la yu'minu. Wannan wallahi ba ta canza, mafiya yawan mutane ba za su imani ba. Allah ya sa mu cikin 'yan kaɗan ɗin wanda za su yi imani. Allah ya sa mu cikin 'yan kaɗan ɗin da za su yi imani. Nan za mu dakata shi. Allah tabaraka wa ta'ala, idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi akan aya ta 2 a cikin suratul Ra'adi, inda Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana ɗaya daga cikin ayyukansa in ɗan adam ya isa yayi, ya isa yayi. Allah ya sa mu gani.